A yanzu haka an cika kafofin sada zumunta na zamani da wani faifan bidiyo da 'yan Boko Haram a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Bidiyon da aka yada a kafafen sada zumunta ya nuna wasu mutane cikin kayan sojoji suna murna da ihu da cewa sun yi nasara, inda aka ce Boko Haram ne a Najeriya. Sannan wani mai amfani da X ne ya bayyana hakan, ya yaɗa bidiyon yana mai cewa Boko Haram sun ƙwace barikin sojojin Najeriya, inda suke ta ihu da murna kan nasarar da suka yi. Sannan a cikin bidiyon an ga motocin da ke ɗauke da dakaru da makamai suna harbe-harbe tare da murna da yin magana cikin harshen da ba a gane ba. Sannan bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya ɗauko hankulan jama'a da dama, inda fiye da mutane miliyan 1 da wasu dubbai suka yaɗa da kuma yin tsokaci daban-daban. Sai dai binciken The Cable ya gano cewa wannan bidiyo ba daga Najeriya ba ne, kuma ba 'yan Boko Haram ba ne cikinsa. Sannan an gano bidiyon tun farkon an saka shi a shafukan sada zumunta daban-daban a watan Satumbar shekara ta 2025 daga wani shafin ƙasar Sudan da ke rubuce-rubucen Larabci. An bayyana bidiyon da kalmomin "nasara daga Allah", wanda ke nuna yana da alaƙa da rikicin Sudan. Bidiyoyin ya bayyana cewa dakarun ɗauke da rubutun da harshen Larabci tare da dakarun sanye da kayan da ke da tutar Sudan. Sudan dai tana fama da yaƙin basasa tun watan Afrilun shekara 2023 tsakanin sojoji gwamnatin da ƙungiyar Rapid Support Force da ke neman iko. Sannan a bisa wannan ne bincike ya tabbatar da cewa bidiyon ba Najeriya ba ne, don haka ikirarin cewa Boko Haram na ƙarya ne, babu wata hujja da ke tabbatar da haka.